A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi magana akan ambaton Allah, amma ya fuskanci maudu'insa ne zuwa ga alhazai. Yake tunasar da su da cewa a yanzu zaman da suke yi a wannan gari mai alfarma, garin Makka, a duk lokacin da suka shiga harami suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, kuma sannan a lokacin da suke yin wannan ɗawafi da sa'ayi su tuna cewa mafi girman abin da suka gabatar na ibada shine ambaton Allah. Ya ce a lokacin da suke ambaton Allah nan, haƙiƙa suna ambatonsa ne da bakinsu, kuma zuciyarsu ta yi imani da abin da bakinsu ya furta, sannan kuma gaɓoɓinsu sun aikata abin da zuciyarsu ta yi imani da shi, yayin da ƙafafunsu suke ɗaukansu suke kai su wannan guri suke takawa su zagaya su yi ɗawafi su zo su yi sallah su je su yi sa'ayi. To duk wannan aiki ne na ambaton Allah wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa wala zikrullahi akbar. Mafi girman ibada da bawa zai yi shine ambaton Allah. Da haka liman ya ce ambaton Allah nan ya kasance a cikin karatun Alƙur'ani ne, ko a cikin tasbihi ko tahmidi ko tahlili ko takbiri ko kuma a cikin duk wani zikiri na shari'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, waɗanda ake yin su a cikin ayyuka na safiya da kuma yammaci, kamar yadda Nana Aisha ta shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli hini, manzon Allah ya kasance a kowane lokaci yana ambaton Allah a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. Da haka liman yake cewa mutumin da yake biyayya ga Allah ya ambaci Allah, wanda ya bar saɓon Allah ya ambaci Allah, saboda ya ambaci Allah ne a cikin zuciyarsa, ya tuna cewa ga abin da Allah yake so a tare da ni, na yi shi kamar yadda yake so, ga abin da Allah baya so a tare da ni, na bar shi kamar yadda yake so in bar shi. Kuma wannan nau'i na ambato shi ne ke sa mutum ya ji nutsuwa a cikin zuciyarsa, kamar yadda Allah ya faɗa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Haƙiƙa da ambaton Allah ne zukata sukan samu nutsuwa. Kuma irin wannan nau'i na ambato shi yake ƙara wa bawa samun kusanci da soyuwa da rabauta da babban rabo a wurin mahaliccinsa. Shi ne ke sawa bawa ya gamu da wannan alƙawari na alwa'id da kuma alwa'ad, wato ya samu kyakkyawan alƙawari kuma ya tsira daga cikin mummunan ra'ayi ko kuma mummunan alƙawari, saboda ya kaucewa mummunan saɓo da Allah ya hane shi a rayuwarsa ta duniya, kuma ya yi imani da wannan. Liman ke cewa shi ambato mataki-mataki ne, akwai ambato na harshe, akwai kuma ambato na zuciya, wanda sai mutum ya faɗa da harshe tukunna sannan zuciya za ta san da abin da aka ambata, ta tantance, ta gaskata ko kuma ta ƙaryata. Sannan kuma sai kuma ambato na aiwatarwa a gaɓi, kam a gaɓa, wadda ita wannan gaɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace gaɓa duk abin da ta aikata sadaka ne. Duk wata gaɓa ta ɗan adam akwai sadakar da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mata idan ta aikata shi. Manzo Allah ya bayar da misalai na ayyuka na ambato kuma inda suke sadaka ce akan gaɓa. Daga cikinsu shine ka fuskanci ɗan uwanka musulmi da fuska mai bushasha, ko da baka da abin da zaka bashi. Da yawa daga cikin mutane ma sun gwammace kai musu fara'a ko da ba za ka ba su komai ba. Don Hausawa suna cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Idan ku ka ba su, ka haɗa musu da fara'a, to ai wannan kyau ne ka ƙara da kwalliya. Allah ka sa mu dace. Kuma sannan liman yake faɗa yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wato ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya, ku tuno ni'imomin Allah a gare ku, ku kalla ku duba, lafiya ya baku, hankali, jin daɗi, kwanciyar hankali, ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya aurar da ku, ya sa kun haihu, ya baku iyaye, ya baku ƴan uwa, ya baku dangi, ya baku mahallin zama, ya baku gari da kuke taƙama garin ku ne, ya baku ƙasa da kuke taƙama wannan ƙasar ku ce, ya koya muku hanyoyi daban-daban da za ku samu abubuwa na jin daɗin rayuwarku ko kuma na biyan buƙatar ku ta hanyar kasuwanci da sana'u da shauransu. Kai, ni'imar Allah ba ta taɓa ƙididdiguwa. Idan kuka gama dubawa ku kalla ku gani, sannan kuma ku sani cewa babu wani mahalicci daban in ba Allah ba wanda zai azurta ku daga sama ya sauko muku da ruwa wanda zai wanke ku, ya wanke muku dabbobinku, ya wanke muku bishiyoyi. Ka duba ka ga fa daga an yi ruwan sama sau ɗaya sai ka ga gaba ɗaya da bishiyoyi da ciyayi sun canja kala saboda an wanke duk dauɗa da ƙura da take jikinsu. Da ka kalle su sai ka ji wani irin ni'ima a cikin zuciyarka da jin daɗi. Ka duba saman nan ka kalli, kamar yadda liman ya ce, idan ka ƙare wa sama kallo za ka san cewa babu mabuwayi Sai Allah, babu mamallaki sai Allah. A wannan lokacin da ka daɗa jin tsoronsa, ka daɗa girmama shi, ka daɗa kuma jin tsoron tsayawa a gabansa, kamar yadda Allah ya ce wa amma man khafa maqama nafsi wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, wannan tsoron ya sa ya hana zuciyarsa yin abin da take so da son zuciyarta, ya bi abin da Allah yake so, to irin wannan mutumin haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. Allah ka sa muna daga cikinsu. Da haka liman yake faɗa, ya ce hatta a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane bakwai waɗanda ba wanda zai shiga cikin inuwa a ranar wannan ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, kamar yadda muka sani. Babu inuwa a duniyar nan, komai an rushe shi. In kuka ganka a cikin inuwa to Allah ne ya yarda ka shige ta, in ba ka ba a cikin rana za ka tsaya, wa iyazu billahi. To a cikin mutane bakwai ɗin nan akwai mutumin da in ya ambaci Allah shi kaɗai, ya ce wa rajulun zakarallaha khaliyan fa fadat aynahu, wato ya ambaci Allah shi kaɗai ba tare da wani ba, sai idanunsa suka raurawa suka kwaranyar da hawaye. To wannan mutumin Allah zai saka shi aljanna saboda ya tsoraci Allah ne, ya tsoraci azabarsa, ya yi kuka shi kaɗai ba da wani ya gan shi ba. To haƙiƙa wannan da ya domin Allah shine Allah zai kuɓutar da shi. Allah ka sa muna da rabo, Allahumma amin. Kuma da haka liman dai ya daɗa nuna mana cewa haƙiƙa ita dai wato ambaton Allah ba ta da iyaka, kuma ana yin ta ba ta da lokaci, ba ta da waje, a tsaye ko a zaune ko a kwance, duk kamar yadda Allah ya umarta, duk ya halatta. Allah ka sa mu dace.